Halayensa duk mai kyau ne, ba shi da mummunan hali, halayensa duk mai kyau ne. Za ku ji bakin dubu, za ku ji bakinsa. Duk wanda ya kushe shi to maƙiyansa ne. Tun na salahi ba sa ba hana.
Uwar gidan marigayin kenan, Hajiya Hafsatu Musa, ke bayyana alhininta bisa wannan rashi jim kaɗan bayan jana'izar. Babban malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Aminu Daurawa shi ne ya jagoranci yi wa mamacin jana'iza bayan idar da sallar Juma'a a masallacin gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ke unguwar ta Bompai. Bayan kammala jana'izar, Malam Daurawa ya miƙa ta'aziyarsa kamar haka.
Sanata ya gaya min cewa in zo za a jagoranci sallar Juma'a, sannan kuma zan jagoranci a yi masa sallah. To muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta.
Jana'izar dai ta samu halartar manyan malamai da dama, ciki har da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, wanda ya bayyana wannan rashi da cewa rashi ne da ya shafi al'umma baki ɗaya.
Muna alhini na wannan babban rashi da aka samu, muna fatan Allah ya gafarta masa. Hakimi ya yi sa'a, ya rayu rayuwa ta addini, ya samu safa'i na shekaru masu dama, wanda duk wanda ya wannan safa'in, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa bishara da yawa cewa mutum ya furfura a musulunci, to wannan abin a yaba masa ne.
Wasu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Madobi waɗanda suka halarci jana'izar sun bayyana alhininsu bisa wannan rashi.
Mudan Lawan, wakilin Kwankwaso, kamunin mu da shi iya zaman mu nan da shekara 35 muke tare da shi. Ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Tsakanin mu da shi sai dai mu yi masa addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan.
Ni sunana Sha'ibu Inuwa, mai unguwar Galadi. Cikin wani hali wanda Allah ya sauka mana da shi, dan ba mai saukowa banda Allah. Mu addu'a mu da bawan Allah nan, sai mu ce Allah ya masa gafara, saboda al'adar da yi ba wani za a samu ya maimaita ta ba, sai dai kudura Allah.
Sunana Lawan Bello, mai unguwar ƙaramar riga nan Kwankwaso. Abin da za mu ce wa Allah sai dai Allah ya ji kan wannan kaka namu da muka rasa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya koma ga rahama.
Ni ne Idris Garba Kwankwaso, ƙaramar hukumar Madobi, a matsayina na shugaban 'yan acaɓa na garin Kwankwaso. Ba zan iya kwatanta wannan alhini na ba. Wannan bawan Allah, wannan Allah masa rasuwa, iyakacin ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama gare shi. Nagode, nagode.
Ni ne Awwalu Dan Jummai Kwankwaso. Rashi fa ba abin da za mu ce, domin ni wannan rashi ya shafe mu, domin ina ɗaya daga cikin makusantansa, domin ina tare da ɗansa. Ni ne babban yaronsa. Ubangiji Allah shi gafarta masa, Allah ya ƙara masa rahama. Ubangiji Allah ya rahama masa.
To bari mu ji wannan malam.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kan kawo. Allah ya gafarta kawo. Allah ya sa mu.
Me sunan?
Sunana Siraji Dallali, bakaniken mashin a Kwankwaso. Muna addu'a Allah ya ji kan kawo, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sa aljanna ta zama kuma sa.
Al'umma da dama ne dai suka yi ta'addu'o'i ga marigayin. Hajiya Halimatu Musa na ɗaya daga cikin matan marigayin.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, haƙuri. Allah sa mutuwa hutu ce. Allah ya raya abin da ya bari. To, ni za mu ce da shi sai dai Allah ya ji kansa, Allah sa mutuwa hutu ce. Allah sa can tafi nan.
Shi ma tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi jawabi a daidai lokacin da ya tarbi tarin al'ummar da suka halarci jana'izar.
Alhamdulillahi, mun sami kyakkyawar tarbiyya wanda Allah ya ba mu sa'a shekara da shekaru har muka zo wannan lokaci. Muna godiya ga Allah da ya ba shi rai da lafiya har ya kai shekara 93 a duniya. Bana mantawa shekarar da aka haife ni, 1956, ya zama sarkin Kwankwaso. Tun wannan lokaci har yau ɗin nan da muka rabu da shi, duk irin harkar da muke ta siyasa har zuwa yau ɗin nan, ban taɓa jin wani mutum wanda ya kawo mana wata magana ta ɓatanci ko laifi ta ɓangarensa ba. Ya zauna da mutanensa lafiya, mutanensa sun zauna da shi lafiya.
Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa Alhaji Aminu Ringim. Gwamnatin jihar Kano ma ta aike da wakilcinta na kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo da kuma kwamishinan raya karkara Alhaji Musa Ilyas Kwankwaso. Haka ma jana'izar ta samu halartar Alhaji Aminu Dabo da Alhaji Bashir Usman Tofa da kuma ɗan saran Kano Alhaji Gambo Ɗan Fas da Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji Lamin Sani da sauran 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma malaman addini da al'umma da dama. Marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso ya rasu a daren Alhamis, yana da shekaru 93 a duniya. Marigayin ya riƙe sarautar sarkin garin Kwankwaso, daga baya kuma ya zama maji daɗin Kano, hakimin Madobi, bayan da aka rarraba masarautar Kano zuwa gida biyar. Marigayin ya zama makaman Ƙaraye kuma ɗaya daga cikin masu naɗa sarki a masarautar ta Ƙaraye. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.